أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci kamar yadda an ka saba. Muna karatu littafin Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Kun ba mu gushe ba, muna cikin littafin al-buyu' ko kuma babun fil buyu'i wa ma shakalaha, kamar yadda ya yi masa unwani. Wannan babi zai magana game da kasuwanci da kuma abin da ya yi kama da kasuwanci, irin su jingina, jinga da sauransu. To insha Allahu yau za mu tashi inda malam yake cewa wala yajuzu fil buyu'i at-tadlisu. An ga wajen ko? Yawa, shafi na 104. Wato at-tadlis shine ɓoye aibi, bai halatta a cikin kasuwanci. Shine mutum ya ɓoye aibin da ya san ya bayyana shi, to wannan kayan suna iya rage kuɗi, ko kuma ya zamo mai saye ya fasa saye. Wannan shine at-tadlis. Akwai aibin, amma ka yi yadda shi wanda zai sai kayan ba zai gan shi ba. Misali na ababen hawa kamar mashin ko mota, a yi masa fenti ya ko kuma a ɗaya mai gyara kuskurima ta injininsa ta yadda da an kunna zai yi zaƙi zanzanzan, ko a saka wani ƙarfe cikin salansa, yawa, ta yadda gyaran gobe kasuwa kenan. To wannan shine at-tadlis, ɓoye aibi. Wannan bai halatta ka bayyana. Ko irin waya dan sa mata wani abu haka wanda zai da ƙayatar da abin, shine tadlis. Yana da yawa a cikin sha'anin kasuwanci. Akwai wanda an yi musamaharsa, akwai kuma wanda ba a yi musamaharsa ba. Irin misali, in ka je shagon atamfa, za ka samu wasu shaguna an saka, an ƙayatar da su da gwalaluwa daban-daban. Irin wannan wasu malamai suna ganin cewa ba matsala ba ce idan kayi ne saboda ka ƙayatar da shagon, ba wai don abin da a cikin shagon ya canza masa launi ba. Amma in ya zan kayi ne don a canza ma abin launi, wannan bai dace ba. Wasu masu sai da huluna suna saka mata lemon tsami, ta yadda ya an ka wanke ta aka saka lemon tsami aka goge abin da zaka tana sheƙi sosai, sai ka ɗauka kamar babbar hula ce, musamman ga wanda yake bako ne ga abubuwan. Wala gishu ko kuma algish shine cakuɗa mummuna da mai kyau. Misali kamar mutumin da ya saka tsakkuwa ƙasan gero ko ƙasa, ko ya haɗa mummunan shinkafa da mai kyau. Wannan shine gish. Kaga bambancin su da tadlis, shi tadlis kwata-kwata ai mai an yi da an ka ɓoye shi ne, kamar motar da an kai ma fenti, ka gani an ɓoye abinta gaba ɗaya. Amma shi wannan mummuna ne an ka haɗa da mai kyau, bai halatta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu kamar misali mutum na da motar da zai saisuwa.
Eh.
To sai zaman dai ta ɗan samu ɗan buge-buge haka.
Na'am.
Ko kuma injin ɗinta kila shina hayaƙi.
Eh. Eh.
To bai yiwuwa mutum shi taho shi gyara sai ya sa kasuwa?
Shi gyaran ba laifi a gare shi ba.
A gyara, amma ka yi gyaran da ko da a hannunka ta wanzu zai daɗe.
Kamar misali mutum shi gyaran ƙwarai.
Eh, yawwa, ka yi gyaran ƙwarai, ka yi gyaran ƙwarai, gyaran da kai ka san, wato ka ɗauka kamar ma kai ne ka gyara ma kanka. Ba wai ka yi gyaran da bari in niya in gyara in ta in kasuwa ba, in dai rabu da ita ba, ba shi ba ne.
Kamar abin da aka ce gyaran gobe kasuwa.
Gyaran gobe kasuwa. In ko za ka yi irin shi, to lallai ka bayyana masa, dole ne fa ka bayyana masa shi. Wato yadda abin yake shi ne, shin kai in kai ne kana so a yi maka haka, ba ka so, to kai ma wani.
Amma in dai za a gyara ƙwarai.
Eh, ba laifi ba ne. In za a gyara ƙwarai, to ba dole sai ka bayyana mai cewa bai, amma fa da lalacewa ta yi gyara ta ni, ba sai ba dole ba ne. Ai ya san ba saba ba ce, ko ba ka ba? Duk wanda ya so ƙarfe sakan ya san dole wata rana ya gyaran shi. To kai gyaran da kai in kai ne za ka yi don kanka, to shi ma ka yi mai. Shikenan. Ba dora ma nauyin dole sai ka shi bayanin yadda asalin injin yake ba, lalatacce ne, haɗe-haɗe ne kai, a'a, ai an san cewa duk wanda ya kai ƙarfe kasuwa, an san zai iya wa an sami shi spare part wanda ba da su ya hito ba. Allah sa mu gane. Walal khilaba, ko kuma yaudara. Khilaba shine mutum ya zo ya dinga maka daɗin baki ga abu. Wannan abu ai mai kyau ne. A zaman sayar da irin shi. Yanzu ma wannan ma in ba da ke kai ba ne, da ban san ma shi ba. An gane? Yaudara kenan, daɗin baki shine khilaba. An gane? Duk da yake dai biyu ne, akwai khadi'a, akwai khilaba. Shi wancan khilaba, wato a yi abin aikace. An gane ko? Ka ƙware shi, shine khilaba, ƙwaruwa. Ƙwaruwa. Ka yi yadda za ka zura mai kuɗi, tun da kai ne kawo kaza. Tun da kai ne kawo kaza. Ana sayar da kayan kila a kasuwa, normal kasuwa naira 20,000. Kai kuma sai ka ce mishi kawo 30,000 tun da kai ne. Shine khilaba. Wannan ya sa wato wani sahabi wanda ana yawan ƙwaruwarsa, sai zo ya kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, ana yawan ƙwaruwata ni." Sai ce, idan ka zo wajen kasuwanci saye, ka ce, "Faqul la khilabata." Ka faɗa mashi wanda zaka sai kaya a hannunsa, to ba ka ƙwaruwa. Kenan in na dawo ta bayyana ka ƙware ni, zan mai mara kayanka. To wannan shine khilaba. Shi kuma khadi'a shine yaudara. Shine ka dinga gwarzanta shi wannan kayan sayarwarka. An gane ko? Shi wancan khilaba ba kayan ba ne ka gwarzanta, a mutumin ne ka tula masa ƙasa cewa tun da kai ne kawo kaza. Shi kuma wannan khadi'a kayan ne ka ƙayatar da shi, ka yi ma kayan ka kirari cewa wanga kayan duk garin ga shi ɗaya ma ya rage, don na san ko ka je sai ka dawo. Ta yi kawai, amma ko ka je sai ka dawo fa. An gane ko? To irin wannan ne, shi ma haramun ne wannan. Wato yadda ake so kayanka na sayarwa ne, kawai ka aji kayanka, mai sai ya sayi wanda sai ya gaba.
Shi wancan na baya fa?
Shi wancan na baya mutumin ne ka tula ma ƙasa. Khilaba ko? Mutum ne ka tula ma ƙasa cewa tun da kai ne kawo kaza. Tun da ku ne ku kawo kaza. Ana irin haka nan. Sai zan maimakon a sai masa da kayan naira 20,000 haka sai kasuwa haka take. Sai zan kace to tun da kai ne kawo 30,000. Shi kuma wannan khadi'a, a'a, kayan ne ka ƙayatar da su.
To in sai su 30,000 haramun na ko?
Yawwa, haramun ne ka ci. Haramun ne wannan goman da ka ɗora masa, haramun ne. Kuma in ya dawo ya samu ya gano cewa 20,000 ake sayarwa, in ya koma sai ka biya shi. Da zai iya ƙara sai ka biya shi naira 10,000. An gane? Shi kuma wannan sura ta biyu, khadi'a, wayan nan ce, ita ce nema kirari. Da bakina na ce wannan waya mai kyau ce, Japan ce misali, ko kuma irin ta ba a samu irin ta garin ga yanzu. To kaga bambancin wannan da tadalis. Shi tadalisi tana da aibi dama wayar.
Ko tana hukin, ko kuma wani abu mai kama da shi haka, sai na ɓoye wannan aibin wanda na san cewa inda na zan bayyana shi, to maimakon ka sai ta dubu misali 30, sai ka rage. Amma sakamakon ɓoye da na yi, sai zan ka sai ta haka nan ko fiye da haka ma. Shi ne tadlisi wancan na ɗazu kenan, ɓoye aibi. Shi kuma gish, dan kalmomi ne masu kama da juna. Shi gish shi ne muke da Hausa algusu. Ai algishu yake, Bahaushe ne ya ce algusu, ai ba Hausa ba ce kalmar, an lalata kalmar ne. Algishu ta gish, an gane, shi ne ka cakuɗa mummuna da mai kyau, kamar mai awon gero ya haɗa shi da tsakuwa ko ƙasa, ko mai su sayar da takin zamani su ɗebo karmata ko su haɗa shi da shi. An gane ko? Farar ƙasa kenan. Duka wannan kenan. Ko masu manja su haɗa shi da kunu, duk gishi ne wannan, duk haramun ne wannan. Ko kuma ka je masu sayar da man zaitun, man tafarnuwa, yadda ake yin shi naturally shine man zaitun ne mai kyau ake haɗa shi da tafarnuwa, sai a fitar da garlic oil. To sai zan wasu suna ɗauko man controller wanga da kake sayarwa kasuwa, suna samar da tafarnuwa da shi. Sai a samar tafarnuwa kamar tiyoyi da yawa, sai a sassaɓa ta, sai a saka ta cikin jarka, sai a rufe ta tsawon awa 24 ko kuma fiye da haka. Ka san tafarnuwa wari gare ta, da an zo an tsaye shi kenan sai ka ji warin tafarnuwa sak, sai a ce man tafarnuwa. To suna mahulba haka nan, suna habata saura haka nan, habata saura ma suna za ka garin ta an haɗa shi da masara wani lokaci. Duk wannan shi ne sunan shi gish, duk haramun ne. Man in dai sunan shi man tafarnuwa, to ka yi shi mai kyau, mai saye ya saye, wanda bai saye ya bari. In baka kasuwancin ka kama wani. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. To mallam, kuma masu kayan abinci ba waɗanda a ce misali tuwon shinkafa amma sai a haɗa shi da dawa.
Wa alaikum salam. Tuwon shinkafa amma ana da masara ko? Yawa, shi ma gish ne, gish ne. Ba ka san akwai mai rashin lafiya da cewa ake ci tuwon shinkafa ba? To kaga irin wannan in ya ci wannan tuwo, da Allah na shinkafa ne ci, gish ne. In za ka na masara ka yi na masara, in za ka na shinkafa ka yi na shinkafa, dan ba kowa sani ba yi.
In kuma na dawa na kai na dawa.
In na dawa ne ka na dawa, khalas. Allah ya kiyaye. Wala yajuz fil buyu'i ake wala kitmanul uyubi, ko ɓoye wasu aibubuka, kamar ya fassara shi can baya tuna da dalili shine ɓoye aibi muka ce ko. Don kitmanul uyub, ɓoye aibubuka da yawa kenan, fassara ce na mi atdalis. Wala khaltu dani'in bi jayyidin, duk wannan fassara ce shi ma na gish. Wato da ya ce maka wala yajuz fil buyu'i tadlisu wala gishu, sai da kuma sai fassara maka tadlisi. Abinda tadlis shine kitmanul uyub, an gane, wato ɓoye aibubuka. Shi kuma na ya ce wala khaltu dani'in bi jayyidin, da kuma cuɗanya mara kyau da mai kyau, shine a fasarar mi algish. An gane ku? Misala yana haka. Sai ce wala an yaktuma min amri sila'atihi ma idza zakarahu karihahu al-mubta'u, ko kuma ya ɓoye wani al'amari na kayan sayarwa, shine sil'a, abin da ya san idan zai iya bayyana shi to karihahu al-mubta'u, shi mai sai zai iya kyamatar abin. Duk abin da ka san in ka ɓoye shi, in ka bayyana shi, mai saye yana iya kyamata abin ya ƙi saye, to bayyana shi. Ai kayanka ne, dole sai wani saye, bayyana shi. Don me abin da ba ka so kake so ma wannan ka shi, ka bayyana shi. An gane wannan ko? Au kana dhikruhu abkhas lahu, ko kuma bai kyamata abin amma ambaton abin zai iya rage masa daraja, ka bayyana. Ga waya ka sai, amma fa kaza, in tana cikin condom buɗe mata condom. An gane? Hadda ma wannan marfin ka buɗe shi, amma fa ba a ji ƙwarai yana waya, ko kuma tana hukin, tana hangin, ko kuma kullum sai abin ɗinta restarting sannan take aiki, in ba haka ba ba ta yi. Da sauran abubuwan da ya kamata ka bayyana. A kiyaye fa jama'a.
Mu'amala ce. Saboda sanin wannan shine zai tsara mana zamantakewa mai kyau tsakaninmu da juna, sai zan ba a kyamata juna, ba a kyamata juna. Amma kalli yadda al'amura sun aka samu upside down, gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya, haka ake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mallam, wai akwai ga ciniki, akwai garanti ga shari'a?
Akwai garanti, za mu zo kan shi insha Allah. Ƙwarai ku gaske akwai garanti, akwai uhuda, akwai garanti, za mu zo kan shi insha Allah. Sai ce wa man ibta'a abdan, wanda ya so bawa, fa wajada bihi aiban, sai samu bawa na yana da aibi ga jikin shi ko ga hali ne misali, falahu an yahbisahu, ya samu ya riƙe bawan, yancin sa ne, wala shay alahu, babu komai. Ka so bawa sai ka samu ashe bawan nan kuturu ne, ko kuma in ya kwanta bacci sai an bugai da sanduna sannan ya tashi, ko mashayi ne, ko abin da ya kama da shi. To kana da yanci ka riƙe shi, ce kai ba komai, kai ba shi dame ka ba, ba abin da dame ka shi shine kaza. Sai ce au ya ruddahu, ko ya mai sai, ya mai da bawan, ya mai sai wa ya akhudha thamanahu, ya amso kuɗi nai. Kai ga bawanka na same shi da aibi kaza, ba na kuɗi na, shikenan ba ka rabin da mu. Kamar yadda sauran kayayyaki ma kana yi musu haka, musamman irin dabbobi. Ka so jaki ka same shi jakin yana cizo yana harbi, kenan can ashe ko da ka so shi an ba shi ƙwaya, an yi mi kenan yanzu kitmanul aib, an ba shi ƙwaya zan bai ko tuma, ko da ka ta saka yana tuma, kai kuma yara kake ba shi, yana kayan ma da yaranka ko kuma yana cizon su. Ya ce illa an yadkhulahu indahu aibun mufsidun, sai dai inda ma da ya sayo shi ya aje shi gidan shi, to kuma wani aibi ya ƙara shiga tai mai iya ɓata shi. Da ka sayo shi baka kula ba, ashe bawan idon shi ɗaya, ka san shi matsayin bawa mai ido biyu, amma ba wai tsayayewa ta yi ba, a gani da ita bai yi. To kuma a hannunka sai zan ya samu kuma matsala ta rashin ji a hannunka tun kafin ka mai da shi. Kaga aibi guda biyu kenan, guda naka guda nashi, shi wanda ka sai bawan a hannunsa. Na'am. To sai ce yanzu falahu an yarji'a bi qimati al-aib al-qadim, ya samu min saman ko ya samu ya koma ya karɓo ƙimar tsohon aibi, ya so shi matsayin bawa maji ƙarfi naira miliyan 1 misali. Ko da ya to sai ya sami ashe bai gani da ido ɗaya, yana ne zai mai sai kuma ya samu matsalar ji a hannunsa. To ya samu ya koma wurin mai bawan na asali ya ce to ni fa sayan lafiya ne mai da haka yanzu bawan nan naka inda zan mai da shi kasuwa iya kashe fa naira 900,000. Kenan yanzu me yake buƙata a cikin masa nawa? Naira 100,000. Sai ya dawo da 100,000 sai ya riƙe bawan. Wannan zaɓi na farko kenan. Sai ce au yaruddahu wa ya'khudha thamanahu. Nan ne au yaruddahu ko au yaruddahu, haka ne, wa yarudda ma naqasahu al'aibu indahu, ko kuma ya mai sai ya anso kuɗin sa dai har ya wajiya, ya mai sai ya anso miliyan ɗin shi guda, amma ya mayar da ƙimar abin da aibinsa ya rage na hannunsa, rashin jin nan ko yawa, ya anso naira miliyan ɗin shi guda sai kuma ya mayar da Ƙimar rashin jin da ya samu a wajensa. Zaɓi shi zaɓi guda biyu wannan, ko dai ya mai sai ya anso ma na kasa hula aibul qadim, abinda aibi tsoho ya rage masa, ko kuma ya mayar da bawan ya anso kuɗi nai, amma ya yi cikon aibin da ya faru a hannunsa na rashin ji. Amince wannan ko? To ina ga wannan yana shiga haka dabbobi. Dabba ita ma ana mata irin wannan, musamman wurin wasu malamai kusan bawa shi da dabba sun fi kama da juna sama da zamansa mutum ta ɓangaren hidima. Tuna ana sayar da shi, ana ba da jinginar shi, ana gadon shi, shi bawa. Ka gani? Saɓanin mutum. Na'am. To sai ce wa in radda abdan, nan ne ko? Idan ya mayar da bawa bi aibin, don saboda samun wani aibi garai, amma wa qad istaghallahu, alhali ya riga ya ci amfaninsa, ya yi mai aikace aikace, in kwararre ne wajen kasuwanci ya mai kasuwanci, in ba dai menene dai ya samu da amfaninsa. Falahu ghallatuhu, to yana da amfaninsa, ba ta sai ya dawo da wani amfanin. La, an wuce wannan ko? Ba ta sai ya dawo da wani amfani, tunda ai dama ana sayan bawa ne don hidima. Abinda kawai za a ce sai ya dawo da shi shine ya zama ya aibi ne ya samu a wajensa, to wannan sai ya mayar da kimar wannan aibin. To wannan kenan. To mala ya ce wal bai'u ala al khiyari jaizun, ciniki akan zaɓi ya halatta. Wato a malikiya babu khiyarul majlis. Menene khiyarul majlis? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyar ma lam yatafarraqa. Idan mutum biyu suka yi ciniki da juna, to kowane daga cikinsu yana akan zaɓi na ya sayi ko ya fasa, matuƙar ba su rabu ba. To sai zan malamai musamman Imam Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbal sun tafi kan zahirin wannan hadisi cewa daga sani idan Zaidu da Amru suna tsaye wuri guda sun kai cinikin waya, misali waya ta Zaidu ce, shi kuma mai sayan waya shine Amru. To Zaidu ya bada waya ga Amru, Amru shi kuma ya bada kuɗi. To a wannan lokaci Zaidu yana dama ya ce na fasa, karɓi kuɗinka bani wayata. Shi ma Amru yana iya cewa na fasa, karɓi wayarka bani kuɗina. An gane ko? Sun tafi kan wannan. Amma Malikiya sun ce wannan hadisi hadisi ne na mutum guda, bi ma'ana mutum guda ya rawaito shi daga Annabi. Kuma mutanen Madina ba sa irin wannan ciniki su. A da sun haɗu an kai ciniki, in dai ni baka ka bani, to ciniki ya ƙare. Yanzu babu tilas ga tadda ciniki, sai dai roƙo, wani taimaka min don Allah an shi kayanka bani kuɗina. An gane ko? Na'am? Eh, ciniki ya ƙare. Matsayin wannan iƙala kenan. An warware shi, a warware ciniki iƙala. To ita kuma iƙala gaba ɗaya ittifaƙan malamai sun haɗu da ita, sun yadda don taimako ne. Ina aina dama lokacin da sai kaya alhali ina da su gida. In ka roƙe, ina roƙe ka kai da shi kenan. To me yasa mun ce Malikiya ba su yadda da khiyarul majlis ba? Alhali nan mai risala ya ce wal bai'u ala khiyar jaiz. Wani khiyar ne wannan? Wani zaɓi ne? Suna nufin suna khiyaru shart. Khiyaru shart, zaɓi na sharadi.
Tun kafin a yi sai in ce maka, to wani zan sai wayar ga, amma fa sharadi, in je gida na same ta tana hukin, zan dawo da ita. To wanga zaɓin suke nufi, ba wancan zaɓi ba na majalis. An gane bambanci ko? An gane bambanci an ba guda biyu, don kala-kala ne. Akwai khiyar la'aib, akwai khiyar shart, akwai khiyar majalis. Shi khiyaru shart shine sai in ni da kai mun saka sharadi sannan, ta yadda inda ba mu saka ba to ba magana. Shi na sharaɗi, ko da tana lafiya ƙalau wayar, ina ce maka to fa ina tafi gida na samu akwai wata waya irin ta, zan dawo maka da ita. Tana lafiya ƙalau, to ya halatta idan dawo maka in miƙa maka wayar. Kamar yadda shi kuma khiyarul aib, zaɓi na aibi, shi wannan ba dole ma sai na ce in wani samu tana kaza ba zan dawo da ita. La, a aibin yana bayyana tunda don shi an ka zaɓin yana bayyana, zan dawo maka da wayarka. Kamar wancan ba wancan ne. Amma can nan ko? To da haka Malikiya sun ce wal bay'u ala khiyar jaiz, ciniki akan zaɓi ya halatta. Sai malaci idza daraba lidhalika ajalan, idan suka buga ajali. Inda zaɓi ne na sharɗi, to dole a buga ajali ƙariban, na kusa-kusa, na kusa-kusa, ba nesa ba. Sai ce ila ma tuktabaru fihi tilka sil'atu, zuwa inda za a binciki wannan kaya. Ya danganta kayan waɗanne iri ne. Kaga lokacin na ɗewa ma waya daban, kaga garanti kenan kake kawo da su. Ka gani, ana iya ba da garanti, wasu kan rubuta na shekara guda, wani garanti misali ko warranty. Ka gani, ana ba da shekara guda, wasu har ma rubuta suka yi. Nan ya ce aw ma takunu fihil mashura, ko kuma dai lokacin da za a cewa an isa a yi shawara yanzu, wani kan sayo fridge a ba shi garanti na shekara guda, cewa da ya samu matsala a mai sai. Kaga an rubuta garanti kenan, ya halatta wannan a shari'a, rubuta yayi ko kuma bai rubuta ba, amma irin waɗannan kayan ana iya ɗaukar shekara ma kafin a yi gane halinsu. To wannan kuma a rubuta ba, akan iya irin wannan cinikin. An gane? Kamar irin waya misali, Malaminu, in mutum ya so waya sabuwa, yakan share kamar kwana nawa ko wata nawa kafin ya iya sanin halinta?
Gaskiya wata ka san ba ta saurin ba da matsala, kuma wata tana
Yauwa, kaga daga product ko daga company zuwa company. Aiwa, to shi ma da company zuwa company, irin wagga waya tana kai misali wata 6 kafin ta bayyana matsalarta. An gane ko? Wata nauyin caji, wata kuma abin hokin take yi, wata kuma da sauransu da sauransu dai. To wannan in dai lafiya ƙalau ka sai kaya, in kuma ba a rubuta ba ga jikin kayan, to in har kai da ka sai kaya kana son a saka maka khiyaru shart, to ka ku haɗi kai da shi, kowa ya sani. To zan je fa in gwada wayan nan, bayan lokaci kaza zan taho. In ta bayyana min hali kaza, zan dawo in mai maka da kayanka. Ko mota ce, ba nan malam bai ƙayyade lokaci ba, ya danganta daga yanayin kaya ko kuma daga yanayin abin da kuka yi magana kai da mai saye ko mai sayarwa. Wannan kenan. To, sai ce amma fa irin wannan lokacin wala yajuzu naqadu fil khiyar, a kiyaye wannan. Bai halatta fa an naqad, a bayar da kuɗi. In dai akwai zaɓi ko garanti, to ba a bayar da kuɗi. Sai da a ce ka je ka riƙe kaya kuna zuwa wannan lokacin. Idan ka yi shawara ka yadda, to yanzu taho ka kawo min kuɗi. Don me? In ka ba da kuɗin kuma sai ga kuma abin ya zo ya kuma bai shiga. Ka gani? Amma me? Zamani yanzu ya bayyana, ya canja. Mutane sun yawa, garuruwa sun yawa, ke tazara ma ta yi yawa. Wasu sukan ba da abin nan, deposit, a ɗan bayar da wani abu, a ce kawo kaza na kama ciniki, kafin ka zai kai mi ka yi shawara. Alamun kenan za ka iya sayi, ta da in ka dawo in ka wasa ka karɓi kuɗinka, in kuma ka yarda sai ka ba da cikon kuɗi, ko kuma shi kamfanin in ya aminta maka, in ya amince maka da haka. Ko irin yanzu da ake abin nan, Kasuwanci na intanet, ka gani ana iya turowa. Akwai irin kamfuna irin su Jumia, muna ganin su ko abin nan, da kamfuna daban-daban na kasuwanci, suna turo maka hoto abubuwa. To nan kuna ciniki kai da su, amma ka faɗa musu to amma har sharadi akwai khiyaru shart, cewa in kayan suka iso garan, idan na ga sun bamban na hira sun bambanta na hoto, to zan fasa. Ku yi wannan don wannan su da dama yana ya bayyana. To kuma alhamdulillah na ga ina ganin wasu kamfuna, wasu ma na Turai ne, in sun suka maka hoto abu, za su gaya maka cewa an riga an yi amfani da shi, saka ne ba sabo ba ne. Sannan kuma suna faɗa masa hawa bai da garanti, ko suna bayyana maka hakan lokaci. Kaga irin wannan, kaga ka sai mai no testing. To idan ka yadda irin wannan, in ka yadda ba magana kamar musu da shi. Amma wannan ko a abin da ake garanti ga shi galibi wanda yake zahirin shi da cikin shi duk guda ne, shi ake magana garanti. Amma in ka zo no testing ka sai kaya, ba magana garanti gare ka, kawai ka saya. Allah sa mu gane. Sai ce wala fi uhudati thalathi, ko kuma cikin garanti na kwana 3. Na garanti na kwana 3 shine mutumin da ya so kaya irin waɗanda aibinsu yana iya bayyana cikin kwana 3, ko kuma bai iya bayyana, amma dai da shi da mai kayan sun buga ajiri na kwana 3 kawai, to kakka ba da kuɗinka ga mai kayan nan. A ka zo da kaya, in mashin ne ka yi hawan shi menene, har dai ya iya sanin shi tsawon kwana 3. In ya gamsu da kai, ka gamsu da shi, sannan ka je ka bayar da mai kuɗi. Amma wannan ko in ma har ya ce sai ka ba da kuɗi, to ka ce a kai gaba, haramun ne irin wasu cinikin. In dai garantin kwana 3 ne, ba bayar da kuɗi. Amma kamar da muka ambata, irin kamfuna na duniya haka masu ba da garantin shekara guda, ana iya ba da kuɗi gaba ɗaya ko kuma deposit. Amma wannan ko wannan ke.
Wasu abubuwa ce aka sai mutum ya ba da.
Eh, ya danganta daga inda an sayo kayan da kuma buƙatuwar kayan. Ka gane, yana yiwuwa kayan nan Kano aka samu su, kuma kai kuma ta intanet kawai ka haɗu da shi, ko kuma zuwa ne kawai kai bai san inda kake ba. To ka gani ba magana karɓo kaya ne ka taho nan Illela da su, ka ce sai bayan kwana 3 ka yi mai kuɗi, akwai haɗari. Ya kamata a yi shi ne ka bayar da kuɗi in ya yarda, shi ma sharaɗi ya zamo sama da kwana 3 ne. Ka gane, garantin na sama da kwana 3 ne.
Akwai abin da aka so a Sokoto.
Eh, na'am.
In aka so sai a rubuta garanti.
Eh.
Cikin receipt ɗin za a baka.
Na'am.
Kamar abin da ya shafi irin injin haka ko wani abin. Sai a baka a rubuta ga receipt.
Eh.
To an baka garantin kwana 3.
Eh.
Sai ka ba da kuɗi.
Na'am.
Ka biya abin nan.
Eh.
Ƙasa.
Eh.
Sai ka tafi da shi.
To ba a biya. In dai garantin kwana 3 ne, ba a biya. In dai ka gamsu, to ka ba da kuɗi matsayinsa ya kai. In a biya bayan cikin kwana 3 ba mana ka koma. In kuma ba ka gamsu ba, ka bar kaya. Ka samu waɗanda dama dai ba magana cewa maganin kwana 3. Ka gane ko? Abinda ba so kai ka kwari kanka. Saboda kana yabe wannan kuɗin ka dawo kuma ka san bayanan. Ka gani? To irin na ba su.
Ƙarshe ma hukuma bai bashi.
Kuma bai bashi. To dole na abubuwa shari'a tana maka ne saboda kaka faɗa rami. Ashe kuma abin kuma da fara.
Nan a ce maka to sai ka jira an koma kawo.
Ka gani? To irin wannan, to yawwa. Ka gani?
Awo. Yanzu misali kamar abin ga injin muka haka.
Sana'a. Eh.
Da aka sayowa.
Na'am.
To kana iya ka hita da nan Illela.
Eh.
Ka sayo.
Na'am.
In ka sayo shi, lalle za a baka garanti.
Na'am.
Amma sai ka ba da kuɗi ƙasa. Kana iya ka taho da shi nan.
Na'am. Eh.
A taho a haɗa bai ba.
Na'am. Ka gani?
Ka koma da shi.
Eh.
Ana iya buka ka wani kuma.
Eh, shi ma zan bai ba, kuma ka da ka bar kuɗinka. To ina baka wasu abu ha. Kai me kawai za ka yi ka taya ka.
Sai a ce maka babu shi, sai kwana kaza.
An gane? To.
Ya aka koma kawo su.
Na'am. To malaman nan, kun gane? Duk wata hanya da ka sani, duk wani ilimi da za ka samu yanzu, to akwai shi. An bayyana.
Kalle da muke karatu littafin Risala, amma muna kawo references, misalai, misalai, examples na kasuwancin zamani. To dama principles ɗin na farkon ne haka suke. Wato addinin Musulunci addini wayayyen addini. Kai musulmi ka gode ma Allah da ya zan kana ƙarƙashin control, kana under control na Islam. Ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari, kuma kowace irin hanya. Muna saka layi kaɗan dangane da abin da ya shafi harkar siyasa. Ku bar bambanta siyasa da addini, duk guda ne. Kan wanda kan ku kuskura wani ya zo ya ce muku sarara malam, siyasa daban addini daban, jahili ne wannan. Duk guda ne. Addini wa dawla kilahuma wahid, duk ɗaya ne. Da haka in za ka shiga siyasar nan, shi abin da yake so ya yi maka fa, so ya kware ka fa. Ka gane ko? Wai shi yanzu za shiga masu mai da siyasa kasuwanci su suke faɗin haka. Da haka in sun shiga bari gaban su irin su rufe, su kwari wannan, su kwari wannan, su kwari wannan, su an su kuɗin wannan, su an su kuɗin wannan, su canza sheƙa yau, gobe sun wata. Saboda yaudara da ƙwaron mutane. Yau ya shiga APC haka an ka rubuta, gobe ta mai zafi ya kuma PDP, jibi ka sami shi waje APGA, gobe ka sami ya kuma ɗan kasuwa. Dan me shi a aƙida shi gobe kuma dawowa. Dan me shi a aƙida shi siyasa daban, kasuwanci ce a wajen shi, addini daban. La, mu mun ce maka ɗaya ne, da haka muka abin da kake yaudaran ci amana ne. Dan me kake haka? Dan me kake ƙwaron mu? Sai ka tsaya guda wuri guda. Mun kuma mu bayyana maka abin da ake buƙata gare ka kai ɗan takara, dole ka kiyaye su, addinin ta haka abin yake. In man gamsar da kai shi kenan, in man gamsar da kai baka yi gaba. Magana guda ce. To da haka addinin Musulunci ba kawai addini ba ne. Bari mu samu na tsayawa ko? Wala fil muwadu'ati bi shartin. Haka nan ma ba a aje kuɗi ga muwadu'a. Me muwadu'a? Baiwa ce za ka sayi. Baiwa za ka sayi ga hannun wanda ya ce maka to ga ta nan, amma fa kakka saru da ita, sai in ta bayyana ba ta da ciki tukuna. In tana da ciki shikenan, in kuma ba ta da ciki to shikenan. To a wannan lokacin kai da ka saye ta bai halatta ka ba da mai kuɗi. A sai an jira tukuna an ga halinta, inda ciki shikenan, kaga ba sai ka biya kuɗi ba. Sai a mishi ta ina gidansu har ta haihu, sannan sai a zo a yi ciniki sabo. In kuma babu cikin dama, to sai a zo a ƙara ciniki, ka biya ka ɗauki baiwa. Shine muwadu'atu bi shartin, sharaɗin ciki kenan. Amma wan nafaqatu fi dhalika wad damanu ala al ba'i'i. Ba mun ce an ka ba garanti ba ka ba da kuɗi ba ko? To akwai abin da yana buƙata da nafaka, irin baiwa ga, irin ka so dabba garantin kwana 3 shi ma kamar da muka ambata. To shi mai dabban nan fa dole ne ya baka ka abin da za ta ci, annafaka, tunda ba taka bace tukuna, baka ma biya ba. Don kuma kai za ka ciyarwa ɗin, to ka san da cewa shi kake wa aiki. An gane wannan ko? Amma shi irin mashin fa, shi ba a sami mashin ya ba kuɗin mai, ai kai za ka hau mashin, ko haka ba? To galibi irin wannan garanti haka dabbobi ce, don mi su suna iya mutuwa kwata-kwata su rasa rayuwarsu. Kuma kaga an rasa rayuwarsu kuma ba su da amfani. Haka ma wa damanu al-ba'i'i, ɗauka asara yana ga shi mai kayan. Abun kamar hankali bai ɗauka ko? A ce ka so kaya ga mutum, su taho ga hannunka su ɓace, a ce kuma shi adda asara. Yadda abin yake shine, ai tun farko ba sai kai ba dan dindindin. Sannan na biyu, ai ya amince maka, shi kuma al'aminu la yadman, Amintacce bai biya. A shari'a idan na baka ajiyar wayar ga ta ɓace, baka biya. Don amince maka ne, da haka nace aje min ko baka biya. Kamar yadda kuma in ka ari kayana a shari'a sun ka ɓace, baka biya, matuƙar dai ba sakaci kai ba ko ta'addanci. To cikin wannan garanti na kwana 3, kula da kayan na mai kaya ne. Sannan in abin za in ci za in abin irin bayi ne ko dabbobi, ciyar da su yana kanwa shi mai kaya. Kuma ina ganin abin da ya kamata mu dakata nan saboda ƙarancin lokaci. Abin da za mu iya cewa kuma mun zo in za mu ɗan je break na sallah, saboda ga iri tana matsowa. Kamar yadda aka sani, wannan kwanakin kwanaki ne masu alfarma daraja. Don haka yana da kyau yan uwa a shagaltu wajen ayyukan ibada. Suna da yawa ayyukan ibada. Duk abin da ta daga banka ya ta yi, ba ƙayyade maka ba. Yawan nafilfili, yawan sadakoki ga wanda suke ƙasa gare ka, yawan tuba, istighfari, yawan azumi da nafila, da sauran ayyuka na ibada. Ga kuma ibada ta layya tana zuwa ga wanda ya samu iko. Layya sunna ce mu'akkada, mai ƙarfi ce, amma ba wajibi ba ce. Mu iya kiyaye wani abu guda. Ko yaushe a ilimi na mantiki, mai ƙarfi shi ke cin karo da mai ƙarfi. Idan ɗan kokowa wanda adda nauyin kilogram misali 90 ya taho, wanda adda nauyin kilogram 40 ya tare shi, an yi adalci? Ba yi ba ko? To muna son magaya muku cewa ita layya sunna ce mai ƙarfi, ba farilla ba ce. Shi kuma roƙo da tumasanci haramun ne. Idan haka ne, shari'a ba ta ɗora maka nauyin ba in ba ka dabbar layya ka je ka yi roƙo. Don me? Ita layyar ba farilla ba ce, ballantana mu ce farilla ce a ce ad-daruratu tubihul hadurat. In haka ne, kenan abin da a dole ka aikata shi za a cewa ka aikata haramun don samun shi. A ita layya sunna sai mu'akkada, in kana da halin yi ka yanka, in baka da hali shikenan, ba an bakin ciki ba ne, ibada ce. In haka ne, me hana ka je aikin hajji ƙasa? Ko ba ibada ba ce? Ibada ce ko? Ko kuma me hana ka je ka ta roƙo cewa a biya maka da aikin hajji? To da haka layya sunna ce mai ƙarfi mu'akkada, ba wajibi ba ce. In kana da hali ka yanka, in baka da hali to addini bai baka umarnin ka roƙi wani bai ya baka dabbar layya, don roƙo ƙasƙanci ne. Rashin dabbar to wata hikima ce daban ta Allah subhanahu wata'ala. Ba ka gani idan mutum yana jin yunwa zai iya mutuwa a yan halatta mai cin musai? Don mi? Tsare rayuwa wajibi ne. Ka yi iya kai ka ga cewa baka kashe kanka ba. Don haka nan an ka halatta maka ka ci mi naman musai don ka rayu. To amma layya ba ta cikin wannan layin abin da za a ce ka je ka yi roƙo dole sai an baka. A in wani ya zo ya kawo maka a fawayyan baka roƙai baka amsa, kai godiya. Abdullahi dan Abbas an taɓa haɗuwa da shi ran sallah, ya so nama da kasuwa. An kashe Abdullahi dan Abbas, wanga nama? Ya ce nama layya ne, ni shi Allah ya ta. Abdullahi dan Mas'udu Yana da dabbar layya, yana da hali amma ya ƙi. Me yasa? Ce saboda ina so in koya mutane hukuncinta, in nuna musu hukuncin layyar. Idan ya zama matsayina na malami duk shekara in sallah in walla sai na yi layyar ga, to fa wani zai ɗauke ta matsayin farilla, na ya ɓanna kenan. To amma alhamdulillah yanzu ilimin muka sun bayyana, dukkanin ilimi yanzu ya zama mustaqillan bi nafsihi, bi ma'ana dai kowa ya san hukuncin layya. To mu bar shi a yadda yake, sunna ce mu'akkada, kan mu kai shi martabar farilla, ballantana mu je mu yi abin da bai dace ba, mu je mu yi harƙalla ko mu je mu yi rikici ko a shiga wani yanayin da bai dace a shiga dan a yi layya. Za mu dakata nan saboda ƙarancin lokaci. Na'am.
Kamar ga yadda huɗuba ta gabata
Na'am.
Wani abokina ya sayo dabbobi na layya guda uku.
Eh.
To amma ɗaya daga cikin gurguwa ce.
Na'am.
Sai na yi mai magana akan cewa ba a yanka gurgu. Sai ya ce a yi ƙari na bisa ga nama.
Allahu akbar.
Ƙwarai.
To ita dai dabbar layya kowacensu babu dabba ɗan raɓi. Musamman haka na ko? Mu ce wani ɗan raɓi ne. A'a. Kowace dabba mai rai tana da ranta shi ɗaya ko? Ai ranta ba raɓi ba ne shi. To dole ne ita wannan dabba ta cika sharuɗa. Wato ‘yan raƙumi ne fa dole ya kai shekara 5 kamar da muka ambata. Haka ma ai akuya ta zaka raɓa ga raƙumin dole fa ta cika shekara guda cika cikin ta biyu. In tinkiya ce ma malikiya ma suna ganin ta tinkiya sai ta kai wata 8. Amma mi tsananta mal'umma bai da fa'ida. Tunda akwai malamai masu ganin cewa in ta kai wata 6 ana yankawa, ana yankawa. Don haka dole zama lafiyayya ce ba ta yi. Amma in ya ce maka nama shi nama hina zai ci wannan daban. A kai ba laye zan yi ba, ba mana ƙari ba ce fa. Ba ƙari ga naman laye fa. Kai ibada fa ce fa. Lan yanala Allah luhumuha, ba wai yawan nama ake kallo fa. La, kai ga hadaya ma an fi buƙatar yawan nama fa. A hadaya yawan nama ake so, amma ga layya to an son jauda. Da haka kuke ganin cewa ƙananan dabbobi ga layya sun fi lada, don ba nama ake buƙata ba mai yawa. Wanda yanka rago to ya fi wanda yanka raƙumi lada, cikin ikon Allah. Don haka ya ɗauka cewa ibada ta zai yi, don haka dole ne yana ƙarƙashin shari'a. So muke yi ka yi ibada karɓaɓɓiya bawan Allah, shi yasa muke gaya maka wannan. Saƙo ne daga Allah subhanahu wataala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka gurguwa ba ta layya, bai da lada, bai da lada in yanke gurguwan na bai da. Amma in naman shi yake so ta sai kayan shi. Amma gurguwa ba ta yi, makauniya mai ido ɗaya ba ta yi, bana tana makauniya gaba ɗaya. Haka ma al'ajafa wadda ba ta da kitse, na'am.
Karara.
Kararra ma ba ta yi. Kararra ba ta
Wani ya ce karara da zai ga ce mai gaskiya ta haramta, ce ai shi nama na yake so ciki ba.
Ba ta yi, to in nama zai sai ci nama ne.
Ya ce ya ci gidan
Subhanallah. Ana yi ne saboda lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.